Abin da nake so in kira ga 'yan Nijar, in kwana muka yi mu halka, in kuma muna halke mu tahi zamne, in zamne muke mu tahi tsaye. Duk wata faɗa da muka san mun yi baya ta goyon baya zuwa ga sojojinmu, yanzu na adadai mu yi tahiya da wadda muka yi farko. Zan muku tabce guda zuwa ga zancen amsa permis kin da CNSP suka yi ga Faransa. Mun sani abu ne mai matuƙar wuya, wanda yake abu ne wanda sai an jajirce. Il faut que mu gwada ma Faransa cewa ba CNSP ta amshe permis gare su ba, mu tashi mu ba sojojin mu goyon baya. Faransa ta san cewa 'yan ƙasa su ne adda uranium kinsu, suna suka amshe permis daga Faransa. Sun ce zaluntar da Faransa ta yi musu yau shekara kusan 60 da wani abu yayi yawa. Mun amshe daga Faransa, mun ba waɗanda muke so, ya komo ga hannun 'yan Nijar, ba ga hannun CNSP ba. Il faut que mu yi wannan. Kar mu ɗauki cewa wai yanzu a'a, mun aza su sun hau sama mun sare. Da mun yi haka nan, kamar mun aza su ne sama icce, sun hau sun tayi, mun sare ƙasa. Wallahi 'yan Nijar, mu hita mu tashi tsaye. Kun san duk zanga-zangar da muka yi ta baya ta goyon bayan su, wallahi mu yi wanda za mu yi ta yi wannan. Mun yi kira ga ƙungiyoyi daban-daban na horar hula na Nijar su hito su yi su nuna babban gangami ga taro na ƙasa. Kowace jiha ta hito kamar yadda muka yi farko, mu yi haka nan. Ba abu ba ne mai sauƙi kuwa. Duk wani attack da kuka gani ana muna, wani kame kame shugabanni na jihohi, wallahi tallahi wannan permis ne. Faransa ba za ta taɓa yarda ba. Korar da muka yi ma sojojin Faransa a Nijar ba zai yi ma Faransa ciwo ba kamar wannan kamo. Da haka menene za mu yi yau? Wallahi tallahi mu hito mu ba sojoji goyon baya, mu hito mu nuna namu ne, uranium na 'yan Nijar ne, ba na sojoji ba ne. Mu hito mu nuna. Kun sani 'ya'yan Faransa, 'ya'yansu sun taɓa hitowa, na gaya kan na gaya muku, su yi marche na cewa wai saboda wannan ubannan suna ta ɗiba uranium kin nan nasu, kuma avenir kin suna son a bari, tunda wannan ba na ubannan su ba ne, na avenir kin su ne, suna nasu. Mu ɗiyan mu ba su suka yi zanga-zanga ba, mu ga hana mu kuma namu ɗiya su hito su yi zanga-zanga cewa avenir kin mu na mun amshi abin mu daga waɗanda suka zanga-zanga, na nuna cewa idan za a yi zanga-zanga, duk marche shi a dubo tattalin marche kin da suka yi, ƴaƴan sun kai akan wannan uranium kin namu, a rubuta shi ga panneau, ana gwada musu duniya, ana gwada mu duniya. Mu sani da cewa uranium ba na Faransa ɗaya ba ne, wallahi tallahi na Europe ne duka. Za mu yi kuma muna kira ga CNSP, kada a tsaya a yi son zuciya. Duk wani partenaire naku wanda kun san za ku iya partenariat da shi akan tsaro, a kira su a yi da su. Duk wani wanda kuka partenariat da shi, a nuna masa a gama da tsaro. Muna kira ga CNSP, wallahi tallahi sai kun yi matuƙar sayan makamai. Wallahi a sai makamai. Kun san da cewa territoire mu na safe, ariyar mu ta sama duka ba gare mu take ba. Abin da suka gani ban ma ganin shi, abin da suke gani saman nan mu ba mu ganin shi. Kenan wallahi waɗa ce wadda za a yi. Wallahi a ɗauki makamai na wakon sama, duk wani wanda zai shigowa a gan shi. Kuma sannan muna kira ga talakawa na ƙasa, kada ku za a iya shigowa da tenue ɗin mu na Nijar da motoci kalan na Nijar saboda a cuce mu. Kenan duk inda kuka ga wasu rundunar sojoji suna yawo, a yi ƙoƙari a yi informer kin shugabannin da a wannan wajen. Lalle ga wasu sojoji muna gani, ba mu sani ba ko na Nijar ne ko na iri. In na Nijar ne sun san na Nijar ne, in ba na Nijar ba ne su sun sani. Il faut que kan mu yi kwanciyar shirdi. Duk inda muke, duk kowane jiha aka ga waɗannan iri abubuwa, surtout jihohin gar suke da matsaloli, ko ta wani waje aka ga sojoji saman motoci ko saman motutuka da mayya-mayyan makamai, a yi ƙoƙari shugabanni da a wannan waje a yi informer su, za su bincike su ji in nasu ne, in ba nasu ba ne, saboda za a iya sa taimakin ƙasar mu, za a iya ɗauko motoci irin na ƙasar mu, sayan su na ake yi a shigo da su saboda a yi mana ɓanna. To don haka mu waɗanga tun kwanaki mun ji labarin ana cewa ana shigowa da makamai daga Libya. To in baka da preuve ki abu, bai kamata ka hito a kan réseaux sociaux ka ba da magana ba. Dole muna tsaya mu yi bincike mu ji menene preuve, menene gaskiya abin. Eske akwai hujja wanda ya ga wannan, suna da hujjoji, sun samu preuve ga wannan abin kahin ka yi magana. Duk abin da za a yi, il faut que mu samu preuve kahin mu yi magana akan shi. To wannan muna son mu gaya mu shugabanni, wallahi tallahi faɗa ce wadda take ba ya karama sun ka dogaro. To wallahi sai an yi da gaske. 'Yan ƙasa, muna kira ga 'yan ƙasa, talakawan mu, 'yan ƙasa gaba ɗai, wallahi mu haɗa kanmu, wallahi mu haɗa kanmu. Wannan avenir kin namu da an amso mu, wallahi sai mun haɗa kanmu, sai mun gwada ma Faransa ba nata ba ne, ba CNSP ta yi ba, muna mun kai. Akwai abubuwa da yawa da ke cikin wannan abun, don yanzu ƙungiyar Turai ba za su taɓa yarda da wannan abin ba. Kenan dole muna kira ga CNSP, abin da za su yi, duk wani partenaire nasu, a yi ƙoƙari duk inda za su samu partenaire wanda zai tanyo su hokon sama ɗinmu a yi.
Duk wasu kaya da a sayo, dukiya ce ta ƙasa ce, ba ta wani ba. Kayan a sa ta ga wani wasu bankuna na duniya ko kuma a kai ta wasu bankuna aji, duk abin da aka sayar a san an sayo makamai. Musamman kare kanmu ta kwana, musamman tare sama, musannan duk wani abun da za a tsaya daga baya a yi shi. Idan aka kare sama, duk wani maƙiyanka na jin tsoron ka. Waɗannan ƙasashe masu ganin za su kawo mana attack ba wani abu ba ne, za a haɗa da wasu ne a yi unwani da mu. Kuma wallahi mu san da mun shirya. Kafin a ce a kashe maka mutum biyu, kai ka kashe mutum biyar, yana da shawa. Sannan magana ta biyu, za mu dawowa ga waɗannan zancen 'yan ta'adda na Nijar. Muna kira ga CNSP, duk wani wanda an ka san ya taɓa ta'addanci ko ya taɓa shugaban wata ƙungiya ta ta'addanci a Nijar, mu har yanzu ana taro, har yanzu ana Journée de Concorde. Kenan ba mu da 'yan ta'adda, ba mu da rebelle. Muna da 'yan ta'adda amma babu rebelle Nijar. Duk wani a to a ce rebelle na tsohon rebelle na ko kuma rebelle na, ba mu da rebelle Nijar. An yi duk shekara sai an yi Journée de Concorde. Kenan wannan mun san da akwai shi. Zancen 'yan ta'adda mun shirya su, babu rebelle Nijar. Duk wani wanda aka kama da bindiga ɗan ta'adda ne. Kuma muna kira duk wani wanda aka kama wasu da baya a zamana su a shirya. Wallahi babu wani shiri tsakanin mu da ɗan ta'adda, tsakanin mu da rebelle. Babu rebelle Nijar, da ɗan ta'adda ne. Dan an kama ka da bindiga, wai zancen rebelle, mun san an kare da rebelle tun lokacin Tandja, babu wannan. An yi zama da su, abin da suka so an yi musu, an wuce wurin. Duk wani wanda ya to ga mutum wai ya ta'addanci, an zo an zamana da shi, an shirya, an ɗauki minista an bashi, ko kuma a ɗauki wani babban matsayi a bashi wanda zai kuma kuɗin zai tarawa tara na zai yi gobe, in ba a yi da shi ba kuma zai koma ta'addanci. Kenan wannan abubuwan su ne muke kira gare su a canza. Ba muna yi ba ne saboda wai ba mu son waɗannan ba ne, a'a, duka ɗan Nijar, kowane ɗan Nijar daidai da wani ɗan Nijar yake. Amma ɗan Nijar kin da ya ɗauki makami akan wai gwamnatin Nijar, wanda ya ɗauki makami ya je hosa, yanzu wanda suka hosa wannan wurin na mai, shin Nijar suka wa ko kuwa? Kenan wayannan 'yan ta'adda ne. Mu san da cewa wannan 'yan ta'adda na kan gobe a cewa za a zakkuwa su a zamna su a shirya, babu shiri tsakanin mu da su. Wanda duk ya je dukiya ta ƙasa ya je lalata ta, wallahi 'yan ƙasa na lalata. Yanzu dukiyar da aka lalata ta ƙasa, wasan mutum nawa za a unwan da ita? Mutum dubu nawa za su unwan? Mutum miliyan nawa za su unwan da ita? Wannan a gama shi a ce wai a'a, zamna da shi a shirya. Wani shirya tsakanin mu da wannan bancin kashewa? Idan aka kama wa'annan, kashe suna za a yi. Duk wani wanda aka kama akan bannar dukiyar ƙasa, kashe shi na za a yi. Kar a ce dukiyar ƙasa ta ƙasa wai sai irin wagana pipeline da an kashe ko menene. Har dukiyar ƙasa wanda ya kama ya dunkule ta akan banki ko kuma bankin ƙasar waje, gaba ya dawo ya hido ta ya zo ya kamfani. To ina amfanin wannan abun? 'Yan ƙasa kana da yunwa. Yanzu in babu tsaro aka ce duk kowa ta ƙauyen su shi wa kamfani, babu tsaro, ba mai zuwa. Kenan da haka a dukiya ƙasa ta ƙasa ce. Kada bidiyo yana yi tsona so. Salamu alaikum.